Ya yi gargaɗi. Wannan ya zama cewa daga lokacin an ba shi tambari na annabta. Tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga matsaloli da al'ummarsa. Rayuwar shi gaba ɗaya, kamar yadda muka karanta a baya, rayuwa ce ta jin daɗi da annashuwa, da al'ummansa suna ƙaunarsa, suna son sa, suna girmama shi, har ma suka naɗa mishi Al'amin, ya zama shi ne amintacce. Tun yana da ƙuruciyar shi har ya girma, ba taɓa samun wani matsala tsakanin shi ko wata matsala tsakanin shi da al'ummarsa ba, har sai da ya zo ya zama annabi. Daga nan aka samu matsaloli, masu hassada suna hassada, domin me za a samu annabi a cikin wannan gidan? Saboda su suna ganin cewa bai kamata ba. Waɗanda suke kuma suna da wani ƙuduri a zuciyarsu na wani abu, kamar yadda za mu ji, kowa dai da dalilan da ya sa yake ƙi. Kuma duniya ta riga ta lalace a lokacin. So ya fara da'awarsa ne a sirrance, shine ya ce adda'awatu sirran. A nan ne za mu tashi ko? To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدعوة سرا. فقام عليه الصلاة والسلام بالأمر ودعا لعبادة الله أقواما جفاة لا دين لهم إلا أن يسجدوا لأصنام لا تنفع ولا تضر ولا نعم.
Wala tadurru ko?
ولا حجة لهم إلا أنهم متبعون لما كان يعبد آباؤهم، وليس عندهم من مكارم الأخلاق إلا ما كان مرتبطا بالعزة والأنفة.
Wal anafa, anafa, anafa.
إلا ما كان مرتبطا بالعزة والعنفة، وهو الذي كثيرا ما كان سببا في الغارات والحروب وإهراق الدماء. فجاءهم رسول الله عليه الصلاة والسلام بما لا يعرفونه، فذو العقول السليمة بادروا إلى التسريح وخلق الأوثان.
Badaru, badaru, Badaru.
نعم. بادروا إلى التسريح وخلق الأوثان، ومن أعمته الرياسة أدبر واستكبر كي لا تسلم منه عظمته.
Na'am, ya isa. To, adda'awatu sirran. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ayyuhal muzammil, qum al-layla illa qalila." Can kuma ya ce: "Ya ayyuhal mudaththir, qum fa anzir." An mishi umarni ya je gargaɗi, ya fara wa'azi. Duniya gaba ɗaya zai wa duniyar kuma ta riga ta rikirkice gaba ɗaya. Wannan abu sabo ne, ba zai yi rana ɗaya kana so ka canja al'amari ka fito alanan a gaban kowa ka ce bari kai wannan ba. Saboda haka sai fara da'awarsa a ɓoye, shine ma'anan da'awatu sirra, da'awarsa a ɓoye. Ya samu mutum ɗaya nan ya ɗan bujiro mishi da ra'ayin, ya gaya mishi, ya samu wancan ya gaya mishi a ɓoye, ba ya tara mutane ne ya musu bayani ba. Wannan yake nuna mana me? Yake nuna mana in za ka yi wani abu na alkhairi, kwanaki mun yi magana a nan ko, muka ce in za ka yi abu na alkhairi ka yi shi a ɓoye, ka yi gaggawa ka yi shi, ka yi shi a ɓoye. Ista'inu ala qada'i hawaijikum bi kitman. Ku nemi biyan bukatunku, abubuwan da kuke so ku biya na bukatunku, ku yi shi a sirrance, ku ɓoye shi. Ba komai za ka zo ka gaya mutane ba, ba komai za ka gaya mutane ba. Wani abin kan shiru kawai sai dai a gan shi. In kuka lura ma, na rage yawan maganganu a masallaci ko ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, na rage shi saboda wasu na kawo mana cikas, ba sa so duk wani ci gaba da za a samu. Wasu su in suka ji labari sai sun yi duk hanyar da za su yi sun kawo cikas a kai. So saboda haka wannan koyarwa ne, in za ka yi wani abu na alkhairi to kai ta yin shaɓoye har sai ya yi ƙarfi ta yadda ba wanda zai iya girgiza wannan abun, kai mishi fandishan mai kyau, sannan sai ya riga ya fito da kanshi, to ba wanda zai iya cewa. Faƙama alaihi salatu wassalam bi amrin bil amri wa da'a li ibadatillahi aqwaman jufatan la dina lahum.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya samu umarni da wajen Allah maɗaukin sarki kenan, sai ya fara umarni, ya ɗauki umarnin nan da aka mishi, wada'a li ibadatillahi, sai ya fara kira zuwa ga ibadar Allah maɗaukin sarki shi kaɗai tilo, ba wani wanda za a bauta sai Allah. Wannan shine farkon abin da ya kamata kowane musulmi ya kira wanda ba musulmi zuwa ga bauta Allah. Ya kira wada'a li ibadatillahi aqwaman jufatan, sai fassara mana su waye jufatan, la dina lahum, mutanen da ba su da addini, ba su da addini ko kaɗan. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce was sama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq, sai fassara mana me an-najmu thaqib. Qur'ani yakan fassara kanshi da kanshi, hadisi yakan fassara kanshi da kanshi. Wani lokaci dole in zaka fassara abu sai ka koma cikin Alƙur'ani. In ka karanta wata aya in bata baka ma'anar abin da kake so yadda ya kamata ba, sai ka koma ayoyin da aka jero su irin wannan nafsin wannan, shine sai ya baka ma'anar, sai ta fito yadda ya kamata. Illa annan yasjudu li asnamin la tanfa'u wa la tadur. Ibadar su shine bauta, sujada wa gumaka, wanda gumakan nan la tanfa'u, ai la tanfa'uhum, dan sun zauna sun yi sujadar, sujadan da suke yi bai amfanar da su da komai. Gunkin da suke ba sujadan baya amfanar da su da komai, baya ji, baya gani, ba shi da hannu, ba shi da ƙafa, baya magana, to ya zai amfanar da kai? Bal kai ne ma ka ɗauki gizago ka sassaƙa shi, kai ka yi shi da hannunka, sannan ka zo ka faɗi kuma kana mishi sujada kana cewa shi ya yi ka. Wala tadur, sa'an nan kuma idan ka ƙi ka bauta musu, su wannan gumakan ba za su cutar da kai da komai ba. Yau in ka ce ba za ka yi ibadar ba, me zai same ka? Kwanaki kun ga waɗansu bayan Allah ko da suka musulunta a Indiya, suka fito da gumakan, suka zo da gatari suka faffasa kansu, duk suka yi raga-raga da su. Wasu suka iba a mota ma suka je bayan gari suka faffasa su. To da suka faffasa su me ya faru? Babu. Gumaka ne, ba abin da za su iya yi. Eh, Allah ya cafke su ko? Wala hujjata lahum, ba su da wani hujja da za su ce mun dogara da wannan hujjar ne muke bautawa. Yanzu kaga dama ya ce me yasa kake bauta Allah shi kadai? Ka iya cewa saboda Allah ya halice ni, Allah ya bani abinci, ya hore min komai, Allah ya min idan duna guda biyu, ya min hanci, ramin hanci gashi a buɗe, amma ba wani kuda ko wani ƙwaro da zai zo ya yi ganganci ce ya shiga min hanci. Ga kunne na da Allah ya yi, kunnuwan ga su a buɗe fala-fala, amma ba abin da yake shiga. Allah ya min baki, ya min harshe, in na sa abu a cikin harshen nan, a cikin bakin nan, zan iya bambance tsakanin zaƙi na shuga da zaƙi na mazar ƙwaila da zaƙi na maɗi, kowane irin nau'in zaƙi. Sannan zan bambance tsakanin tsami ko kowane irin nau'i zan iya bambancewa. Wannan kawai ya isa bauta wa Allah maɗaukin sarki, saboda wannan ni'imar da ya mun. Ya mun sawaye guda biyu, ina tafiya a kansu, ba inda nake jirkiɗewa, duka komai wazaninsu daidai ne. Sawunka taya kenan ko ka sanya musu, an sa musu iska, kowanne tana da iskarta guda 25 25, na dama ƙafarka ta dama 25, ƙafarka ta hagu 25. Yayin da iskar ta ɗan sace kaɗan, aka samu ɗaya 25, ɗaya 24, kaga mutum ya fara tafiya a jirkiɗe. To Allah bai maka haka ba, ya sanya idan dinanka duka suna tafiya daidai wa daida, kallon su yana tafiya. Kuma ka duba ikon Allah, idan ka ƙwaya ɗaya ne, amma yanzu kun ga me kalan kafet ɗin da muke zaune a kai, ai duk kana ganin kalolinsa, duk nau'in kalan duniya idan ka yana bambancewa. Nawa ka bara aka maka? To Allah ne ya maka wannan.
To shi gunkin da kake bautawa da wanda yake bautawa, shi kuma me maka? Me yayi? Akwai wani abu da yayi? Ba abin da ya maka. Bal ma bai san kana yi ba, bai ganin ka, amma ga ido nan kwalo-kwalo yana kallon ka. Wa tarahum yanzuruna ilayka yanzuruna ilaykum wa hum la yubsirun. In ka kalle su ka ga kaman ya kura maka ido, duk inda kai ka kamar yana binka da kallo, amma ba sa gani. Allah ya ce alahum aidin yabtushuna biha, shin suna da hannu ne da suke iya kama mutum su azabtar da shi? Gunki yana tsaye, idan tattabara ta sauka a kan shi sai ta mishi kashin duniyan nan, zai iya ma ya sa hannu ya kore? Ko kuda ne ya sauka a kan shi ba zai iya kore kudan ba, sai kudan ya gama abin da yake yi. To kuma yaushe zaka zo kana bauta mishi? To hujjansu illa annahum muttabi'una lima kana ya'budu aba'uhum, kawai dalili mun tashi mun ga iyayenmu da kakanninmu suna yi. Wannan shine hujjan duk wani kafiri. Kuma duk wani wanda yake bauta wani Allah, in ka tambaye shi me hujjan ka, sai ce haka muka sami iyayenmu suna yi. Shin ko da iyayen naku sun zama mahaukata, taɓaɓɓu, ba su da hankali? Saboda haka wannan shine hujjansu. Walaysa indahum min makarimil akhlaq illa ma kana murtabitan bil izza wal anafa. Ba su da wani halaye na gari, halaye na a zo a gani, halayen kirki, halayen da zai kawo akwai maru'a, akwai tausayi, akwai mutuntawa, akwai darajawa. A'a, sai dai in ma hakan ne, sai dai ya haɗu da izza da girman kai da faɗin rai da jiji da kai. Zai maka abu cikin izza. Ko a yanzu haka ma muna da su ai. Ko mutum zai maka kyauta, akwai nau'in kyauta ta girmamawa, haka ne ko? Akwai kuma kyauta ta izza. Mutum ya maka haka, ko hannu za ku gaisa da mutum, mutum ya maka haka da hannu, kamar ka san bai girmama ka ba. Ko za ku gaisa da mutum ya maka haka, kan shi yana kallon wani wuri, eh ya gajiya, sai an ce mishi wane ne, wane wane ne, shi a ya ce salamu alaikum, kuma sai a riƙe ka. Yaushe za mu bar irin wannan? Ya kamata mutum ko ka san shi na mala ko sallama ko eh, sai in ya san ko kai waye. To yaushe za mu to kaga makarimul akhlaq da wanda ka sani da wanda ka sani ba, duk mu'amala ɗaya zaka musu. Da mai arziki da wanda bai da arziki, duk mu'amala ɗaya zaka musu. Wajen dan adam ne shi. Ku haɗu, salamu alaikum, alaikum salam, malam lafiya lafiya, shikenan ku rabu. Amma ya mutum ya maka haka da hannu, kuna gani abin da ya fi komai tausayi, abin da ya fi komai sa mutum ya koma ga Allah shine mutuwa. Wallahi idan ka je wajen ta'aziyyar mutuwa, in kai ba wani ba ne, ko kula ka ma ba za yi. Kana gaisuwar ma ba wanda zai kula ka, sai ka rasa ma wa za ka gaisar a wurin. Ko ku ba muku haka? To haka yake faruwa. Wai sai in kai wani abu ne, in ka zo da mota akwai masu tsaro, ana kaza ana, sai a ce waye waye waye, shikenan kowa kuma so yake ganka, kuma ka zo ya ce ai ga sunan ga sunan. Amma wani lokaci ka je ka rasa wa aka wa mutuwan ma kana so ka mishi ta'aziyya waye. Makarimul akhlaq babu shi. To su ma larabawan ba su da irin wannan makarimul akhlaq din a wannan, sai abin da ya zama akwai izza da ɗaukaka da jinji da kai. Wa huwa alladhi kathiran ma kana sababan fil garat wal huruf. Wannan hakan jiji da kan da izzan da kaza shine wani kuma baya jurewa, wani baya jurewa. In ka mishi sai ya maka, in ka ce kula sai ya ce cas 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 haka, in ka mishi sau ɗaya sai ya maka sau 10. Wannan ya jawo, sai ya jawo kuma dalili ne na kai hare-hare da kuma walhurub da kuma yaƙe-yaƙe na ba gaira ba dalili. Wallahi akan raƙumi a lokacin Laraba sai su shekara 10 suna yaƙi akan raƙumi ƙwaya ɗaya, sai a shekara 10 ana yaƙi, ana kashe mutane akan an kashe ɗan raƙumi ƙwaya ɗaya. Ai suna cikin jahiliya, matsananciyar jahiliya, wanda yanzu mun shigo cikin shi har ma mun wuce su. Kusan akan wannan yanzu ake kai, akan abin da bai taka kara karya ba sai a ja kashe mutum. Ko cacan baki kuka yi da mutum, wallahi wani cacan baki za ku yi da shi, Sai ce za ka gane kuskurenka, sai je kashe ka. Kwanaki wasu yara sun haura gidan wata, za su ɗauke mata TV, tsohuwa ce, TV. Sai ta ga yaron, ta ce, kai wannan ba ɗan gidan wance ba ne? Yanzu kai ne za ka zo kamar haka? Ya ce, a har ma kin san ni? To ku ba za ki gaya wani ba. Haka ya je lillima mata wuka ya kashe ta. Kawai ta akan TV, tibin ma in ka ɗauka tibin tsohuwa nawa za a sai da shi? Yanzu aka je sai tibin 10,000. To akan 10,000 ya kashe mutum? Eh, yanzu wanda suke kama mutane suke kashe ne, sai ka ji an ce 10,000 aka bamu, 5,000 aka bamu. Dan kuɗin da ake bayarwa ɗan kaɗan. An samu huruf wa ihraqid dima, da kuma zubar da jini, zubar da jini. Faja'ahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A wannan hali da suke ciki ne fa, hali irin na dabbobi, mai ƙarfi shi ke rayuwa, wanda bai da ƙarfi za a lankwame shi, wanda yake da jama'a shi ke da iko, wanda bai da su shi ake iko a kan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu bi ma la ya'rifunahu, da halaye gangariya, ɗabi'u masu kyau wanda ba san shi ba. Fazawul uqul salima badaru ila tasdiq. Wa'anda hankalinsu yake tacaccen hankali ne, ba su da gurɓatacce, ƙwaƙwalwarsu bata gurɓata ba. Domin a kowane lokaci, a kowane jama'a za ka samu akwai masu hankali a ciki, akwai masu tunani, akwai waɗanda suke ƙwaƙwalwarsu tana nan, ɗabi'ata ta ɗan adam bata jirkice ba. Yau da aka ce mutum yana bin yarsa zai zina da ita, ƙwaƙwalwarsa lafiyar ta kalau? A ce mutum yana bin uwarsa ko surukarsa wacce ta tsuguna ta haifi uwarsa, ya kwanta da yar ya kuma kwanta da uwar, wannan hankalin shi yana nan da yake? Yana hankalin shi ba gurɓataccen hankali ne. Yau mutum ya ce yana bin maza, yana bin namiji, ko mace ta ce tana bin mace, kai ma ka san wannan hankalinsu, duk mai hankali nitsatse ba zai yi haka ba. Ai yar uwarka ma ba wani abin da za ta yi ta motsa maka jikinka ka ji sha'awa ya tashi. Duk yadda za ka yi, ba wani yar uwarka da ce ta jini ta motsa maka sha'awanka ta ina. To amma mutane sun zama dabbobi yanzu, dan dabba ne ba ta kara, ko ma kowace ta samu shikenan. To masu hankali, cikakken hankali, ya suka gaggawa ila tasdiq, sai suka gazgata. Wa khalaq al awsan, wa khalaq al awsan, suka ciccire gumakansu suka zubar da su. Wa man a'amadhu riyasa, mala ya fara gaya mana kenan, masu hankali sun karɓa, wanda shugabanci ya makantar da su, su suna ganin su ne shugabanni. To yau idan wani ya fito ya zama shi ake jin maganarsa, ma'ana an ƙwace musu shugabancinsu kenan. Don ma'anan shugaba shine in yi magana saurare shi, ya ce a yi a yi, ya ce a bari a bari. To sai ga wani ya zo zai ce Allah ya ce a yi kaza, al'umma za su yadda. Allah ya ce a bar kaza, al'umma za su yadda. Kenan in shi ake bi, to wancan da yake da mulkin bai da katabus kuma kenan. To wanda idan shi ya makance wajen son mulki, wallahi duk abin da aka ce zai yi zai yi akan ya riƙe mulkin shi nan, ko menene zai yi. Wani ɗan siyasa yana gaya min cewa, mana wallahi duk wanda ya shigo gabanmu muna siyasa nan, duk wanda ya shiga gabanmu za mu gama da shi, ba za mu ƙyale shi ba. Ya so daga baya ma zo mu tuba. Na ce kuma haka duk wani ɗan siyasa yake da itikadin? Sai Allah ko wadaran siyasa in haka ne, duk mutumin da ya shiga gabanka kuma haka ne. Ba ku ga ɗaya ya kashe ubansa ba, ya masa juyin mulki akan mulki? Uba ya kashe ɗansa, uwa ta sa an kashe ɗanta don saboda wani ɗan take so ya gaji mulkin.
Mata ta kashe mijinta saboda gadon sarauta. Kuma da za a ce yanzu kowannenmu nan an ba shi mulkin duniya din, ba kai mulkin Kaduna ko arewacin Najeriya ko Najeriya ko Afirka, Western Afirka, Afirka ta yamma ko Afirka gaba ɗaya ko duniya, a ce duniya gaba ɗayan ba kai mulkin, sai mai kuma kai mulki kowa, kai duk abin da kake so, shekara nawa za ka yi kana wannan mulkin? Ka ce a kashe wanda kake so a kashe, a bar wanda ake so, ka ebi dukiyar gwamnati ka yi duk abin da za ka yi da ita, shekara nawa za ka yi? Wallahi daga ran da ciwo ya sauko wa mutum, aka ɗauke shi ranga-ranga aka kai shi asibiti, bai ma san waye a kan shi ba, ya manta da wannan daɗin mulkin. Kuma a lokacin da za a ce mishi mulkin nan fa shi ya ja maka ciwon nan, ka ba da shi mana sai a baka lafiyarka, zai ce ko ma menene a karɓa, ko menene. Ina misali da kakkare, dan ciwon nan da yake kama mutum a ɗan yatsa, ko ya kama mutum, ka ga yadda mutum yake zautuwa, yake azabtuwa, ya kasa bacci saboda wannan ciwon a ɗan yatsa yake. Ko mata suke cewa kaji da shi, wai ciwon ajali a ɗan yatsa, wato an raina ma abun ne, ciwon ajali a ɗan yatsa. Saboda haka wallahi da mun san duniya, da mun san yadda take, la tusawi janaha ba'udin, bata kai fuffuken, fuffuke ba, ba sauro ba, fuffuken sauro a wajen Allah bata kai shi ba. Amma yau gashi a kanta muke ta faɗa da junanmu, mu kashe junanmu, mu ƙona junanmu, mu hallakar da dukiyar junanmu saboda duniya. So wanda suke shugabanci ya rufe mishi ido, adabara, sai ya juya baya, bai saurari kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wastakbara, kuma ya girman kai, kai la tuslabu minhu azmatuhu, kar girman nan da ake bashi dai ya zama an ƙwace masa. Kuma wannan kar ku ɗauka fa sai mai mulki kawai, a kowace ɗabaka na mutane akwai. Ɗabakan mu na masu neman ilimi akwai. Yanzu so da dama idan ka ji wani malami yana karantaswa, yana da fasaha, Allah ba shi basira, Allah ba shi kaza, ka ji karatun shi yayi, sai ka zo kana bayani, kana gaya wa waɗansu malamai, kai wane yana karantarwa fa, yana ƙoƙari, kai rabu da shi, bai iya nahawu ba fa, bai iya kaza ba. Sai an samu wani abu an kushe, an kushe, an kushe, a nuna da shi bai san komai ba, kar ma ku ɗaga shi. So da dama akwai ɗalibai masu hazaƙa, ɗaliban waɗansu manyan malamai, amma ba za su iya ɗauko ɗaliban su sanya su ba, don suna gudun kar ɗalibin ya zo ya zama yana da hazaƙa, yana da abin nan, ya kwashe mishi al'ummansa. Wanda magabatanmu ba haka suka yi ba. Suna karantarwa sai sun san wane ya san kaza, wane ya san kaza, sai ya ce to wane kai za ka karantar da kaza, in bana nan ka karantar da kaza. Wata ran yana nan ma zai sauka ya ce wane zo ka karantar, domin ya nuna mutane cewa ba wai ilimin ake nuna mutane, ba wai mutum ba. Amma mu yanzu ko sallah fa, ko sallar tarawihi, ko sallar abin nan, mutum muke bi, murya muke bi. Da wani zai zo yana karatu da nutsuwa, yana tadabburi, ya san me yake yi, amma muryar shi ba ta da zaƙi da shauransu, sai ga ce yau wani ne zai sallah, to ba za mu zo ba. To kaga ba Allah ake wa ba kenan, kana bautar Allah da murya. Muna da matsala. Ɗan kasuwa ya san ga yaransa ƙwararre ne, ya iya kasuwancin, zai iya sallaman sheje ya buɗe nashi, amma sai ya riƙe shi, don kwafar da shi, ya riƙe shi, hana shi motsi, domin in ya sake shi zai je shi ma ya zama ya shahara. Ina jin 'yan siyasa ne kawai ba su da wannan muguntan, don kullum ɗan siyasa ƙoƙari yake jawo nashi, ya saka shi, ya dasa shi, wanda zai zo ya riƙe shi ya gaje shi. Ko suna yi mugunta?
An yi tali wani lokaci gwamna ɗaya ne ya ba mataimakin shi zama gwamna a Najeriya.
To an zauna lafiya ne? To shi sa suka kiyaye.
To yasa.
Ya ce gwamna ɗaya ne ya ba mataimakin shi a Najeriya. To shi gwamnan da ya ba mataimakin nashi an zauna lafiya? To ai daga na gaba ke ganin zurfin ruwa. Wancan ya ba zauna lafiya ba, sai ya ce a garan nemo wani wanda bai san sirri na ba, kawai ya zo mu gaya mishi. Kuma ko ka nemo wani ka dasa shi, ka gama wahala, yana hawa ya fara jin ɗanɗanon mulkin, sai wasu su ce mishi wani fa ya mulkin shi yanzu kuma ya zo yana tsoma maka baki a naka. So nawa zai mulkin? Sai a haɗa ku faɗa da shi. Sai ka ga wanda yake baɗaɗayinka ne, amma yanzu a duniya ba wanda ka tsana sai shi, har ma sai ka sai a kama shi a kulle shi ko kai ƙara zuwa jihar idan gwamna ne. Haka muke fama, saboda duk gaba ba gaskiya a cikin lamarin. In ka ga mutane sun kewaye ka, to ba fa kai aka kewaye ba, akwai abin da ake gano, akwai wani zuma da ake ɗanɗanowa a jikinka, shi sa ake kewaye da kai. Matsala ne muke fama da shi. In aka zo inda zagin mutane muke ce za mu yi, misali da zagin mutane muke yi, ina tabbatar muku masallacin nan ba zai ɗauki mutane ba. Duk mutanen kasuwan kawo, kasuwan bacci, kasuwan tashi, kasuwan miƙewa, kasuwan zama, duk sai sun zo sun cika nan gurin. Saboda me? Saboda za a zagi wani, za a zagi wani. Amma ba zagi, ba cin mutunci, to 'yan tsiraru ne za su wa qalilun mahum. Saboda haka wannan shine girman kai yake sa mutum baya karɓan gaskiya. Wa kana awwalu man sata alaihi.
وكان أول من سطع عليه نور الإسلام خديجة بنت خويلد زوجه وعلي بن أبي طالب ابن عمه، وكان مقيما عنده يطعمه ويسقيه ويقوم بأمره، لأن أولاد. فقال عليه الصلاة والسلام عباس بن عبد المطلب: إن أخاك أبا طالب كثير الإيال والناس بما ترى من الشدة، فانطلق بنا لنخفف من إياله، تأخذ واحدا وأنا واحدا.
Sallallahu alaihi wasallam.
فانطلقا وعرض عليه الأمر، فأخذ العباس جعفر بن أبي طالب، وأخذ عليه الصلاة والسلام عليا، فكان في كفالته كأحد أولاده إلى أن جاءت النبوة. وقد ناهز الاحتلام، فكان تابعا للنبي في كل أعماله، ولم يتدنس بدنس الجاهلية من عبادة الأوثان واتباع الهوى. وأجاب أيضا زيد بن حارثة بن
Sharahabil.
شرحبيل الكلبي مولاه عليه الصلاة والسلام، وكان يقال له زيد بن محمد لأنه لما اشتراه أعتقه.
A'taqahu.
أعتقه وتبناه، وكان المتبني معتبرا كابن حقيقي
يرث.
ويورث. وأجابت أيضا أم أيمن حاضنته التي
زوجها.
زوجها لمولاه زيد.
Na'am, masha Allah. Wa kana awwala man, kun san ya ce mana waɗanda suke da hankali sun yi gaggawa suka karɓi addinin musulunci, waɗanda kuma san mulki da girman kai da faɗin rai da fankama ya rufe musu ido suka ƙi karɓa saboda tsoron kar abin da suke da shi na jarmiyansu ya kubuce. Shi ne aka fara gaya mana suwaye farkon waɗanda suka karɓa addinin musulunci. Wa kana awwalu man sata alaihi nurul islam Khadija bint Khuwailid zawjihi, ay zawjin nabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha. Wannan baiwar Allah ta cancanci Allah maɗaukin sarki ya aiko daga fauka saba a samawa da ya ce a gaya mata yana gaishe ta. Khadija bint Khuwailid, farkon wanda hasken musulunci ya ɗosanu a jikinsa ita ce matarsa Khadija bintu Khuwailid, kuma hazika ce. Kun gane lokacin da ta sa a nemo mata Annabi sallama don ta aure shi, ta ba shi jari ya je mata kasuwanci, ta haɗa shi da yaro Maisara Ta ce ba wai kasuwancin zai je duba ba ya yake yi ba, a ya lura mata da ɗabi'ansa da halayensa, kawai abin da take so kenan, domin labarin shi ya cika gari. To amma tana so ta gani ra'ayil ayin ya yake. To ga yaronta nan Maisara, shi ya zo ya gaya masa, ya gaya mata ga yadda yake mu'amala da mutane, ga yadda yake yi. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk duniya wallahi ba kaman shi. Zaka zauna da shi, matansa fa ba musu umarni, bai taɓa ce musu ku yi kaza ko ku bar kaza ba, sai dai ce musu da kun yi kaza da yayi kyau. Anas ya masa hidima, ya masa shekara 10, ya ce wallahi ban taɓa yin wani abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa kai kaza ba, ban taɓa barin wani abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ba kai kaza ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim, sallallahu alaihi wasallam. Mu muke da abin faɗa a duniya, mu muke da abin da za mu gaya mutane ga yadda annabinmu yake, annabin rahama, annabin jin ƙai, annabin tausayi. Mutum ya zo da takwabi zai sare shi, har ma don ganin cewa ya samu dama ya ce kai Muhammad, waye zai tsare ka yanzu? Domin yana kwance ne kawai, mutum ya zara takwabi, ko da takwabin a gindinka a kusa da kai, kafin ka ɗauka ai ya sare ka. Balantana yana bacci ya tashe shi, ya dungure shi, tashi, ya tashi a firgice, ya ga takwabi a zare, ya ce wa zai kare ka? Ya ce Allah. Imani in ya shiga cikin mutum ba tsoron komai. Yana cewa Allah, sai jikin shi kuma ya kama rawa, sai yadda takwabin. Sai kuma shi Annabi sallama ya ɗauka ya ce to kai kuma yanzu wa zai kare ka? Sai ya ce babu, babu, kuma babu. So idan ka ji tsoron Allah, wanda bai tsoron Allah sai ya ji tsoron ka. Ka'ida ce, in kana tsoron Allah, duk wanda bai da tsoron Allah in ya ganka gaban shi haɗuwa yake yi. Abin da ya sa kaga da arewa take da mutunci kenan, tana da mutunci, tana da martaba. Idan mutum ɗaya magana arewa, duk Najeriya ya yi tsit. Saboda mai? Saboda suna da martaba. Iyayen namu da masu mulkin ba sa cakuduwa da wancan su shagiya, ba a haɗa baki da su a kwashe dukiyar ƙasa, ba sa neman mata tare. Amma yanzu duk wanda ake tunani in ba sa'a ba ya kaga cewa shi ne ma yake shirya filan ɗin wancan ga yadda za mu kwashe kuɗin. To ya zai ji tsoronka? Ya zo da yarsa ka haye kanta, ya sani, ita ma ta sani, kai ma ka sani, to ya zai ji tsoronka? So muka zama ba mu da mutunci, ba mu da martaba, ba mu da kima, sai abin da aka yi mana, sai abin da aka ce mana za a yi. So wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. So duk mai tsoron Allah, Allah na bashi mafita, sannan kuma yana samun yadda zai yi da hikima da komai Allah zai bashi. So Nana Khadija ta karɓi musulunci. A cikin mata in aka ce maka wane ne ya fara karɓan addinin musulunci, wa za ka ce? Nana Khadija. In aka yi magana a cikin mata. A cikin yara ƙanana, wa Aliyu bin Abi Talib, sai Aliyu bin Abi Talib. Me zai sa Aliyu bin Abi Talib ba zai karɓi musulunci ba? Ibn ammihi, shi ɗan ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ammi shine wan uba ko ƙanin uba, shine ammi. Wa kana muqiman indahu, a fa gidan annabta yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke. Yut'imuhu wa yusqihi, Annabi sallama ya ɗauki nauyin shi complete, ya bashi abinci, ya bashi abin sha, ya bashi sutura, sannan kuma yana dosana daga halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk inda za su je suna tare. Wa yaqumu bi amrihi, duk al'amarin Sayyidina Ali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ɗauka. Li'anna Quraishan, saboda Quraishawa kanu qad asabatuhum maja'a, an samu yunwa ta zo ta mamaye kabilar Quraishawa. Wa kana Abu Talib muqillan, Abu Talib ya kasance talakan talau, bai da komai, bai da komai. Kathiral aulad, ga kuma yawan iyali Allah ya bashi. Kun san matsalar mu ba, mun ɗauka muna ta magana kullum. Kaga nan idan mutum yana da ‘ya'ya ba a kiran shi mai arziki, amma in bai da ko bai da ɗaɗai ko ɗaya, amma yana da kuɗi kamar Dangote, yaya sai a ce shine mai arziki. To ‘ya'yan ba arziki ba ne?
Ai 'ya'yan ma arziki ne, amma mu arziki, mafhumin arziki a wajen ɗan adam shine kawai ka ga naira tana fala-fala ko dalas, shine kawai muka ɗauka arziki. Amma wallahi nan da muke nan, duk wanda ka ga ya zo nan yana cikin arziki. Ka zo da kasawayenka, kana da lafiyarka, kana gani da idonka, lafiyarka kalau, jikinka lafiya, kana ji da kunnanka, kana iya magana da harshenka. Duk wannan ba ma lissafa shi a arziki. Har ma wani din yana tafiya, idan ya gano ya wuce a mota sai ce muka rakiya muka zo yi. Wallahi kai ka zo rakiya, muka mu aka yi dan mu aka yi duniya, mun zo muna cikin ta. Kawai baka tunanin lafiyar da Allah ya baka. Wataƙila wanda yake cikin motar nan ma fito da shi za yi, ɗaukan shi za a sa shi a keke idan an tsaya, kai baka sani ba. Wataƙila dukiyar ce kawai, amma tashin hankalin da yake ciki a rayuwar shi kai baka sani ba, ba iya bacci. Kai kuma a nan ma a masallaci ma an ka zo sai kai bacci, liman yana huɗu ba ma kana bacci saboda tsabar kwanciyar hankali. Liman na huɗu ba kana ganin mutane da yawa, duk wanda suke zama a can ɗin nan suke jingina, sai an ce a tada sallah sannan suke tashi, alwalan ma ta warware. Kana kwance a cikin gidanka sai an ta kwankwasa maka ƙofa, tashi tashi, asuba ta yi. Shi kuma ga dukiyar ga komai baya bacci. Waye mai arzikin a cikin ku? Kai ne mai arzikin. Kana cikin kwanciyar hankali, kana cikin nutsuwa, kana cikin jin daɗi, kana cikin shi kuma ga dukiyar ga komai, amma Allah ya zare wani abu, kai baka sani ba, saboda kai baka san sirrin mutane ba. So sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faƙala alaihi salatu wasallam da ammihi Abbas, sai ya ce wa amminsa Abbas, wato kanin Abu Talib din kenan, Abbas bin Abdul Muttalib, sai ya ce inna akhaka Aba Talib, ya ce tabbas dan uwankan nan, wato amina kenan, Aba Talib, badalan na akhaka, kasirul iyal, iyalansa sun yawa, wannan su fi matara kuma mina shidda. Kaga kuma zamanin nan, kaga duba yadda ake cikin wahala. Ku duba darasi wannan fa kafin ya zama annabi ne. Kamar yanzu ne a yanzu halin da muke ciki, wani a rushe-rushe nan da aka yi an rusa masa, yana da shaguna wajen guda 10, dukkan Allah ya jarraba shagunan sun shigo cikin da aka rusa, bai da komai, ya zama ya talauci, ga tsaba iyalai, ga kuma 'yan uwansa a wasu wuraren su kuma suna samu. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce to me zai hana wani, kun ga dai halin da ya shiga, Allah ya jarrabe shi, ga 'ya'yansa nan wajen guda 9 a gaban shi, kai wani ka je ka ɗauki ɗaya, wani kai ma ka ɗauki ɗaya, ni ma ɗauki ɗaya, wani ya ɗauki ɗaya, mu sauƙaƙa mishi wannan nauyin. Ya wani irin daɗi ne ba zai ji ba, musamman kuma a ce 'yan mata ne za mu sa aure, ku ce duk mun ɗauki nauyin auren. Yanzu duk wannan abun fa babu shi. Dan uwanka idan ka ga ya talauce, kuna cikin mutunci, kuna mutunci da shi, dan uwanka ne kuma yana da shi, kana da shi, kuna mutunci, kuna zumunci, yana zuwa wurinka, kana zuwa wurin shi, yana karɓar rance, kana karɓar rance, da kaga ya karye sai kai ƙoƙari ka zare kuɗinka a hannun shi. In ya zo wani ka ga dai halin da ake ciki, to wani ai sai dai a haƙuri kawai, ka san yanayin yanzu kowa dai abubuwa sun yi tsanani, ba za mu iya baka rance ba kuma yanzu. Dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko ciki ɗaya ko dan uwa ba za ka iya bashi ba, balantana ka ce ka ɗauki nauyin shi. Da ya hango ka ce wani fa ya cika fitina, yanzu ya zo ya fara damuna, kuma lokacin fa business ɗinku ɗaya, komai naku ɗaya. To wannan annabi sallama ne kawai ya hango ya ce to wannan yana da iyali, wane ya je ya ɗauki ɗaya, ni ma in ɗauki ɗaya, wane ya ɗauki ɗaya. Fanɗalik bina ilaihi, tashi mu je mu same shi, linu khaffifa min iyalihi, mu sauƙaƙa mishi nauyin iyalin da ke kan shi. Ko da ba za ka ɗauko ba, sai ka ce wane eh yarka tana karatu a wuri kaza, eh to daga yau kuɗin makarantanta da littattafanta da komai na ɗauke, ka ji da abinci kawai, ka taimaka mishi. Wane eh wane ɗanka yana wuri kaza yana karatu ko eh to ga kuma halin da aka shiga, eh to yanzu in za a biya kuɗin makarantar shi kawai a sanar da ni. Ku kira yaron ka ce mishi to daga yau kuɗin makarantar ka yana kai na da abin duk da za ka yi. Wane kai ma haka, ka ga yadda zumunci, danƙon zumunci, Abin da muke cewa yanzu babu zumuncin nan, da sai ya kauce, dan zai iya kira yaron ya mishi faɗa, ya zazzage shi, ce ya kai kaza kaza kaza, ko ba ka ba? Domin shi ma yana yin abu. Amma yanzu uba da yana shan wahala, kai kana da kuɗi, ka ebi 'ya'yanka ka kai su makaranta, ni ina ball, ina ƙwallo, sannan ka ganin ka mun faɗa, wani faɗa za ka mun? Baka da bakin mun faɗa ai. Ka ɗauki nauyi na sannan ka mun faɗa. Wato ma'ana abin da nake so in ce shine, yan uwan akwai taimakekeniya, to za ka samu cewa kuma akwai sauƙin mu'amala. Amma kowa daga shi sai matan shi, sai ramin kura ne, daga ita sai 'ya'yanta. So ba dama mu ce kuma muna son kuma mu zo mu sarrafa wayannan mutanen, ba zai yiwu ba. So Allah maɗaukin sarki ya sanya manzan Allah ya zama yana da wannan hankalin, yana da wannan tunanin. Sai ya ce ta'khuz wahidan wa ana wahidan, sunda su ma dai suna cikin wahalan ai. So kai ka ɗauki ɗaya, nin ɗauki ɗaya. Fanɗalaka wa aradna, fanɗalakna ne, fanɗalaka, sai suka tashi, wa aradna alaihi al'amr, sai muka je muka samu Abu Talib, sai muka gaya mishi ga tunanin da muka yi, baba, ga tunanin da muka yi, ni da ƙanin kawa ne Abbas, mun yi tunanin kaza da kaza. Fa akhadha al-Abbas Ja'faran, Ja'far bin Abi Talib, sai Abbas ya ɗauki Ja'far ɗan Abi Talib, ɗan uwan Sayyidina Ali. Wa akhadha alayhi salatu wasalam Aliyan, shi kuma Annabi sallallahu alaihi ya ɗauki Ali, shine ƙarami a lokacin. Fa kana fi kafalatihi ka ahadi auladihi. Kuma idan ka ɗauko, ba bambanci tsakanin ‘'ya'yanka da su. Makarantar da ka sa ‘'ya'yanka ita za ka sa wannan, tufafin da ka ɗinka wa ‘'ya'yanka shi za ka ɗinka wa wannan, yadda kake mu'amala da ‘'ya'yanka haka za ka yi mu'amala da wannan. Ba wai za ka sa su ga ‘'ya'yan mawa ga ‘'ya'yan bora ba ne. In aka yi haka za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba? Zai wahala. Sai dai yanzu da yake zamani ya canja sama, mutane suna tafiya da kane kafofin sun daga su sama. In ba haka ba, da ke za a samu informa da zai ga kidnapper cewa a zuwa sace maka ɗa, domin yana cin gajiyar abin da ake yi. Ai duk abin da ke jawo wannan, idan mutum ya duba ya duba ya ga ba hanyar da yake ci, sai ya ce to gara ma duk a yi kowa ta watse mishi. Sai ya ce me?
Yace wa akhadha.
Wa qad nahada al-ihtilam, a lokacin Sayyidina Ali auladuhu ila an ja'at an-nubuwa, oke, har lokacin da annabta ta zo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun daga lokacin jahiliya ya ɗauki Sayyidina Ali har lokacin da annabta ta zo mishi. Wa qad nahada al-ihtilam, a lokacin Sayyidina Ali ya kusa balaga, ya fara zama babba, amma bai balaga ba. Fa kana tabi'an lin-nabi fi kulli amalihi, yana bin Annabi sallallahu alaihi cikin duk abin da za a yi. To tunda Annabi sallallahu alaihi ya ɗauke shi yana yi, to kuma ya zo ya zama annabi, waye zai fara imani da shi? Domin ya san halin shi, ya san ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yana bin Annabi sallama cikin dukkan abubuwan da manzon Allah yake yi. Walam yatadannas bi danasil jahiliya. Don haka tunda yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da Abu Talib jahiliya yake ciki, bautan gunki yake yi, amma Sayyidina Ali tunda yana ƙarami aka ɗauke shi, bai taɓa sujada wa gunki ba. Shi sa ake cewa karramallahu wajahu, karramallahu wajahu, Allah ya girmama fuskar shi, bai taɓa sunkuya wa gunki haka ba. Ya ce me? Min ibadatul awsan wattiba al hawa, bai taɓa bin san zuciyar shi ba. Yaro ne ya tashi a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ajaba aidan Zaid bin al Harisa. To a nan kuma a cikin bayi waye ya fara zama musulmi? Sai ka ce Zaid bin al Harisa bin Sharhabil al Kalbi maulahu. Idan aka ce maulahu, ma'ana wanda ya yanta, ya sai bawa, sai ya yanta bawan, to bawan ya zama mai gidansa, abin nan wanda ya yanta din ya zama shine mai gidan bawan. Wa kana yuqalu lahu Zaid bin Muhammad. A zamanin jahiliya idan ka sai bawa, in kuma ka yanta bawan, to bawan ya zama ɗanka, kamar ɗanka kai ka tsuguna ka haife shi, ɗanka na jini, ya zama biological son kenan. Ana kiran shi Zaid bin Muhammad, haka ake cire mishi, haka ake ce mishi. Wannan akwai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Kuma Zaidu ɗin nan da ake ce mishi bin Muhammad, abubuwa guda biyu sun faru da shi. Abu na farko shine manzon Allah sun sama shi ya masa aure, yasa Zainab Ta aure shi. Zainab ba Quraishiya ce tantagariya, shi kuma wannan bawa ne kuma ɗan dunawa, baki baki ne shi. Amma dai yasa Zainab ta aure shi, kuma ba ta san shi. Lokacin da aka ce ta aure shi, ta yi shiru. Annabi ne ya ce ta aura sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce to za ta yi shawara. Nan da nan aya ta sauko daga fauka saba samawat: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم خيرة في أمرهم. Bai kamata da mumini namiji ko mumina mace, Allah ya yanke hukunci sannan mutum ya ce yana da zaɓi a kai, ba zai yi ba. Mu ko yanzu kaga ko hukuncin ne sai mun zaɓi wanda muka gaya mana sannan muke yi. Wannan Allah ya ce bari yi ba, nan take ta ce shikenan, ta miƙa wuya. Aka yi auren. Ga shi bawa, ga ta kuma ta fito cikin Ƙuraishawa. Da haka zaman ya ƙi zama, ya ƙi yin kyau, zaman ya ƙi yin kyau. Kullum Zaidu zai kawo ƙaranta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Zaidun nan fiye da yadda kake zato. Zai kawo ya ce mishi, ka riƙe matarka, ka riƙe matarka. Na farko Allah ya raba maganan cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baban shi ne. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammadu ba uban kowa ba ne a cikin ku, kar wani ya sake ce mishi baba. Annabi ne mursali, shikenan yanzu an kashe tabanni. Ashe Allah ya yi wannan akwai abin da yake nufi. Kun san abin yana da wahala, in ba dan annabi annabi ba ne fa hakan ba zai yi ba, zai yi ba, sai ya ɓoye. To an yi wannan, sannan aka zo Allah ya gaya mishi falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Wayo matsala, ɗana ni na aurar da shi na nisa kaza, kuma a zo gashi Allah ya riga ya faɗa. Idan Zaidu ya kammala duk abin da yake yi, ba ma za mu aure ba ne, mun riga mun ɗaura maka auren, kawai yanzu abin da zaka jira, ka jira rikici ya barke tsakanin su su rabu. Da haka in Zaidu ya kawo sai ce ka riƙe matarka, kar ka yadda ka sake ta, duk abin da aka yi kai haƙuri. Domin shi Annabi sallallahu alaihi ya san cewa in Zaidu bai saka ba dai auren ba zai yi ba. To sai ta bashi haƙuri, ka riƙe matarka kai da Allah ya ce kai din ka riga ka san abin da muka faɗa zai zartu, za a zartar da shi, ba wani maganar lallaɓawa, ka ƙyale shi kawai haka za a yi. Aka gama kuma Allah maɗaukin sarki ya aura mishi Zainab. So dan matul kubura kuma gari ya sake rudewa. Muhammad ya auri matar yarsa, ɗansa da ya aurar da shi kuma ya zo ya aura kaza da kaza. Kai ka san inda mutum ne da Qur'ani ba magana Allah ba ne, ai mutum ba zai da annabi ba annabin gaskiya ba ne, ai ba zai yadda ba, sai ya ɓoye wannan. Akwai abubuwa da yawa irin su abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ai shi aka saukarwa, amma shi ya karantar da mu kuma, da sai ya ɓoye wannan ya ƙi fitowa da ita. Amma an zarge shi kuma ya faɗi zargin. Yanzu kana darakta a wuri, sai na rubuta petition a kanka, kuma bayan da zan yi in kai wannan petition ɗin sai kai nan kawowa na kawo maka, ya za ka ɗauka kai action a kai, ka ce bari mun sa kwamiti su bincika su ko abin da nake yi gaskiya ne, a yi mun hukunci. In ka kai fasinjan ma daga kai ba zai kai mishi ba, tun daga can zai sa ta a ƙarƙashin siddi ya zauna kai. Amma Annabi sallama an gaya mishi yayi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam li'annahu lamma ishtarahu a'taqahu wa tabannahu, lokacin da ya saye shi sai ya yanta shi kuma ya mai da shi ɗansa. Wa kana al-mutabanni mu'tabiran kabin al-haqiqi, wanda aka saya aka yanta shi ana mishi izinan cewa ɗa ne na haƙiƙa. Yarisu wa yurath, idan ubangijin shi ya mutu zai gaje shi, shi ma in ya mutu ubangijin zai gaje shi, kaga ya zama ɗa. To Allah ya wargaza wannan, wannan jahiliya ne. So yanzu in ka yanta shi ba zai gaje ka ba, amma shi in bai da kowa kai ne zaka gaje shi, kuma ba za a kira shi ɗanka ba, dan da ana gadon ne saboda shi ɗanka ne, to yanzu shi ba ɗanka ba ne, yana da ubansa. Wa ajabat Ummu Aiman aidan. Ummu Aiman, an san Ummu Aiman ita ce wacce ta reni manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadanatu, ita ce ta rene shi, allati zawwajaha li maulahu. Kuma Ummu Aiman ɗin nan manzan Allah sallama ya aure wa Zaidu ita. So ita ma Duk ta musulunta. Har yanzu kaga ba mu zo kan wajen Sayyidina Abubakar ba tukun. So yanzu ana kan matarsa da ɗan abin nan ƙaninsa da kuma bawansa da ya yanta shi da matarsa, wadda take ita kanta ita ma dama baiwa ce aka baiwa Annabi sallallahu alaihi lokacin da aka haifa Annabi sallama. Saboda murna Abu Lahab ya ɗauke ta ya baiwa baban. Ita ce wanda manzon Allah sallama ya gaje ta. Ku duba, saboda murnan haihuwan Annabi sallama da aka yi wannan, amma Abu Lahabin shine farkon wanda zai shiga wuta. Wannan yake nuna maka cewa Allah bai da alaka da kai, bai da alaka da kowa, sai ibada kawai. Inda da akwai, inda an ce zuriya ne, kai dan gidan suwana ne, zaka shiga aljanna saboda suwa ne, da Abu Lahab ba zai shiga wuta ba, da Abu Talib ba zai shiga wuta ba. Yanzu wannan bai ishi mutane su yi tunani ba? Sai mutum yau ya zo ya ce maka ni sharifi ne, ina da jinin manzan Allah sallama, amma duk tsiyar duniya yana yi, kuma ya ce zai shiga aljanna? Eh, sai dai shiga aljannar duniya gona na o amma ana ba da ita. Ho, ni dai ba wanda ya taɓa bani. Akwai lokaci? Ana da minti 5. To za mu tsaya nan saboda tambaya, ko kuwa an ce akwai minti 5 ne? Mu tsaya ko mu ci gaba? Minti 5, ina ganin za mu iya kawowa ƙarshen inda Sayyidina Abubakar yake. Mu ce wa awwal man ajaba min ghairi ahli baitihi.
وأول من أجابه من غير أهل بيته أبو بكر بن أبي قحافة بن عامر بن كعب بن سعد بن تيم بن مرة التيمي القرشي، كان صديقا لرسول الله عليه الصلاة والسلام قبل النبوة، يعلم ما اتصف به من مكارم الأخلاق، ولم يعرف عليه كذبا منذ استحبا.
Na'am, mun zai haba.
وأول من أخبره برسالة الله أسرع بالتصديق، وقال بأبي أنت وأمي أهل الصدق، أنت أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. كان رضي الله عنه صدرا مؤظما في قريش على سعة من المال، وكرم
Wa karamil akhlaq.
وكرم الأخلاق.
Wa karamil akhlaq.
وكرم الأخلاق، وكان من أعف الناس.
Min a'af nas.
سخيا يبذل المال، محببا.
Muhabbiban.
محببا في قومه، حسن المجالسة، ولذلك كله كان من رسول الله عليه الصلاة والسلام بمنزلة الوزير، فكان يستشيره في أموره كلها. وقال في حقه: ما كان دعوة أحد.
Ma da autu.
وكان في حقه، نعم، ما دعوت أحدا إلى الإسلام إلا كانت له
Kabuwa, kabuwa.
نعم، كبوة غير أبي بكر.
Na'am.
كبوة غير أبي بكر.
To yayi. Wa awwal man ajabahu min ghairi ahli baiti. Kan ga wancan duk da muka yi magana, ai suna cikin gidansa ne, domin matarsa wannan matarsa ce. Aliyu bin Abi Talib dan gidansa ne, yana mazaunin kaninsa, ɗa a hannunsa. Zaid bin Harisa da ɗansa ne, ma maulansa ne. Sannan kuma Umma Aiman ita kuma baiwar babansa ne, ya gaje ta kuma ya aure, ya yanta ta kuma ya aure da ita ga Zaidu. So kaga wannan duka familin gidansa ne. To daga wajen gidan shi fa, awwal man ajaba min ghairi ahli baitihi Abubakar bin Abi Quhafa. Waye sunan Abubakar? Wane ne sunan Abubakar? Hmm? Na kana so ka faɗa, kana tsoro kuma? Abdullahi. Abubakar idan suna ne to baya canjuwa, haka ake kiran shi a hikaya. Kamar yanzu Shek Abubakar Gumi, sunansa ne ko kunyansa ne? Suna ne ko kunya? Babban malami, Shek Abubakar Gumi, sunansa ne ko kunyansa ne?
Sunansa ne. So sunansa kenan zai ka ce ja'a Abubakar Gumi, ra'aitu Abubakar Gumi, ba ka ce ra'aitu Ababakar ba. Marartu bi Abubakar, ba ka ce marartu bi Abibakar ba, domin hikaya ne kuma. Amma idan yana da ɗa sunan shi Bakar, kuma kana alkunyan shi, ka sa mishi alkunya Abu Bakar, kama a ce Abu Usama, Abu Zaid, to wannan kunya ce, to anan zai sarrafa, za ka sarrafa shi. Ja'a Abubakar, ra'aitu Ababakar, marartu bi Abibakar. Mun gane? Idan hikaya ake abu, to mabaniyun ne da'iman zai zama ba a sarrafa shi. Ibn Abi Quhafa bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taimi bin Murra at-Taimi al-Qurashi. Shi ma Sayyidina Abubakar yana da nasaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ta wajen kakansu na wajen kaza, kamar yadda muka yi shi a baya. Kana sadiqan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abokin manzon Allah ne tun zamanin jahiliya din. Sayyidina Abubakar yana abun mamaki, tun zamanin jahiliya bai taɓa ɗanɗana giya a bakin shi ba. In aka yi magana ya ce giya tana kawar da hankali, haka ne? Ya ce to ai ni ƙarin hankali nake so, yanzu ina da buƙatar ƙara hankali ne, ba abin da zai kawar min da hankali ba. So duk mai hankali baya shan giya, zai kawar mishi da hankalinsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama abokinsa ne tun kafin annabci. Ya alamu mattasafa bihi min makarimul akhlaq. Sayyidina Abubakar ya san irin sifofin Annabi sallallahu alaihi na daga kyawawan ɗabi'un shi, tunda aboki shi ya san abokin shi. An ce idan kana so ka tambayi mutum da halayensa, ka je gari kana so ka tambaya, kar ma ka je kana tambaya, kalli su waye suke tare da shi, waye abokanansa, waye yake mu'amala da su. Kun fahimci wannan? Saboda haka haɗarin da ake ciki na wanda suke zagin sahabban manzan Allah, wallahi ba sahabban manzan Allah suke nufi ba, manzan Allah suke nufi. Sau duk wanda ya dubi sahabban manzan Allah ya ce ba mutanen kirki ba ne, me yake ce muku? Manzan Allah ba mutumin kirki ba ne. Domin idan kana so ka ga mutum ka gane yaya halin shi yake, ka kalli wanda yake tare da su. Idan abokanansa mutanen kirki ne, to mutanen kirki ne. Ranar alkali ya mana karatu a nan ko yake ce mana idan wasu sun tambayi manzan Allah sallama cewa ya Rasulullahi, ni mutumin kirki ne ko ba ni mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki bane? Yace koma anguwarku ka tambayi mutanen anguwanku. Idan mutanen anguwanku suka ce kai mutumin kirki ne, to a wajen Allah kai mutumin kirki ne. In suka ce kai ba mutumin kirki bane, to kai ba mutumin kirki bane. Shi yasa idan mutum ya mutu, Allah yake turo mala'iku su zo su ji me mutanen anguwan suke cewa. Kuna nufin Allah bai sani bane? Ya fi kowa sani, amma baya aiki da sanin shi, yana mai hukunci na gaskiya, don shi adali ne. Idan mutane suka ce Allah sarki, mutumin kirkin nan bawan Allah ya rasu, kai gaskiya an yi babban hasara, ai wannan bawan Allah, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, sai mala'iku su rubuta, suna koma Allah zai ce me suke faɗa kan bawana? Ai sun ce mutumin kirki ne, shi da ku rubuta bawana mutumin kirki ne, na gafarta masa. Idan kuma mutumin banza, kai ai mun huta, wai dan ɗauke dauken nan duka yanzu kan an daina mana shi, ana bin matanmu yanzu duk an daina, ai aje can dai za a haɗu da su wala kiri, yanzu kan ba ruwanmu da shi. Da an je mala'iku suka ce ai fa sun ce ba mutumin kirki bane, ce to akai shuta. Allah kiyashe mu. Sai ina muka tsaya? Min makarim walam yahad alaihi kadiban, bai taba samun manzon Allah ko da wasa ya masa ƙarya ba. Munzu istahaba, tun lokacin da suka fara abokantaka. Fa awwal man akhbarahu bi risalati llahi, fa awwala ma akhbarahu bi risalati, farko lokacin da yazo ya bashi labari cewa Allah ya aiko shi ya zama annabi, asra bit tasdiq, yace na yadda, ba wani maganin tunani. Saboda haka an ce Sayyidina Abubakar ya ɗan yi tafiya, za mu zo mu karanta. Ya yi tafiya lokacin da aka yi mi'iraji da manzan Allah. Mi'irajin nan tafiya ne daga Maka, subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Tafiya ne akan raƙumi, sai kai wata 3 kake tafiya ka isa. Sai manzan Allah ya zo ya ce musu, jiya an tafi da ni, na je Baitul Maqdis, Kuma daga nan an je da ni saman bakwai. Suka ce zancen banza, suka ce alhamdulillah, yanzu mun samu abin da za mu karya shi da shi, domin ba wanda zai yi da wannan, domin su masu tijara ne. Ila fi Quraish, ila fi rihlatash shita'i was sayf, suna zuwa lokacin bazara su je nan, lokacin kaka su je nan. Saboda haka suka ce to ai yanzu kaga mun samu babban wanda ya riƙe mana wuya, dama ya yarda da shi kuma zai yi illa, shine Abubakar. Sai suka je ƙofar gari suka jira, yana shigowa suka tare shi. To yau fa mutumin naka ya zo mana da wani abu daban. Ya ce me ya zo da shi? Kaji kaji, wai fa kaji fa inda muke tafiyan nan muke zuwa kasuwanci, wai an tafi da shi cikin dare, muna tare da shi da magariba, amma wai an tafi da shi cikin dare har ya je Baitul Maqdis din, daga nan an kai da shi sama saman saman bakwai, sannan kuma ya dawo, gashi yanzu mun waye gari da shi da asuban nan muna tare da shi. Kaji fa, ya ce ya faɗa ka? Suka ce ya faɗa, shi da bakin shi ya faɗa, ku kun ji? Suka ce eh, shi ya faɗa. Ya ce to Allah ya yi gaskiya. Ya ce abin da ya zo mana da shi ai ya fi abin da na yadda da shi, ya fi wannan magana da kuke faɗa. Wanda ya saukar mishi da Alƙur'ani, ya kawo da wahayi, ai ya fi ƙarfin abin da kuke faɗa. Sai suka ƙara masa imani, shi sa ya zama as-Siddiq. Wai yau wani zindiki ya zo ya ce wai wannan bawan Allah ya mutu kafiri, to kai ne kawai zaka mutu musulmi kenan. Duke shi ba gaba ɗaya bayar, rayuwar shi gaba ɗaya bayar aka yi, amma sun ce yayi ridda. Amma shi wanda ya ce ya riddan kuma yanzu yana tunƙaho shi a gidan dan gidan manzon Allah ne, ko ta ina muka ya sami gidan manzon Allah ni ban sani ba. Ko da an ce ba a tuhumar mutum a nasabin shi ko, amma dai ku da kuke nan kun san nasabar shi ai, ko ba a san nasabar shi ba? Ko kai ɗari ci ba ma ka san nasabarsa. Tsakanin gidanku da tsakanin garinku da garinsu ai ba nisa, an san iyayensa, an san danginsa, an san kowa kafin komai. To amma dai Allah shirye shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa mishi wannan, nan da nan sai ya gaggawa ya karɓi wannan saƙo ɗin. Sai ya ce me?
وقال بأبي أنت وأمي أهل الصدق.
Wannan shine abin da ake fansa, na fanshe ka da uwata da ubana, ma'ana a kanka a halakar da uwata, a halakar da ubana don kai ka tsira. Bi abi anta wa ummi Ahlus sidiq anta, kai fa mutum ne mai gaskiya, so ba wani magana. Ashhadu an la ilaha illallah, take ya ce na shaida ba wanda ya cancanci a bauta sai Allah, wa annaka rasulullah, kuma kai manzan Allah ne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam sadaran mu'azzaman fi Quraish, manzan Allah shine number one wajen girmamawa Qurayshawa, shine number one. Duk wanda za a girmama a cikin Qurayshawa tun zamanin jahiliya bai kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro. Ala si'atin min al-mal, wa kana radiyallahu anhu, wa kana radiyallahu, oh, okay, wa kana radiyallahu sadaran mu'azzaman fi Quraish. Shi Abubakar Siddiq ya kasance dan gaban goshi ne, shine number one wajen girmamawa Qurayshawa. Ala si'atin min al-mal, kuma yana da yalwan dukiya. Wa karamul akhlaq, yana da ɗabi'o'i na gari. Wa kana min a'affin nas, kuma gashi da kamewa, yana da iffa, baya ba kwaɗayi, ba kwaɗayi. Yanzu nan da za a kawo dabino irin manya-manyan nan, sai a kawo kuma irin wanda ake sayarwa bakin hanyar nan, a zuba su anan. Anan da za ka gane kowa sai mun gane sirrinsa anan. In aka baka sha iba, wani sai ya danka ya zuba aljihun shi, ba ruwan shi da kowa. Duk karatun da muke shirme ne, wallahi ba zai bari ba. A nan ake ganewa. Ko a kawo abinci mai kyau, kaga mutum yana ɗaukan cinya yana sa, yana jawo ta a gaban wani, yana dawo da ita gaban shi. Shi zai ci mai kyan ya bar shauran kuma da kaza. Haka muke duka. So akan gane mutumin kirki mai kyakkyawan hali a yayin da aka kawo abu jama'a suke so, sai ka dinga ɗaukan mai kyan kana ba su. Shi sa Larabawa suna da wannan ɗabi'un har yanzu. In ka je cin abinci da su suka gayyace ka, abin da ya fi kyau suke ɗauka suke sa maka a gabanka, suke ɗauka. Ko da kuke zuwa aikin haji ko umra da shauransu kuna gani. Sai an gama, shi zai kawo ya so nonon shi, ya kawo kindirman shi, ya kawo biredin shi, ya kawo dabinan shi, ya kawo komai ya ba ku duk ku ci koshi. Gutsatsirin da aka bari wallahi shi zai tara ya iba ya je da shi da iyalansa su ci, domin abin da kuka ci shine nashi, abin da ya ci zai kashar da shi shikenan.
Mu kuma muna so abin da aka kawo mu mu ci, mu ci mu cinye. Mutum ya ci kubai ji kuwa. Ina ne muka tsaya? Wa kana min a'ifin amin afin saqiyan, mai kyauta shine fassara mana sakiyan yabzulul mal. In baka san meye saki ba, to shine wanda yake bada dukiyar shi baya tunani. Wata ran nace bari in gwada in zan yi kyauta kawai in ɗiba in bayar. Ai bai yi waye, ai na ɗiba da ba ce ban sani ba, na koma kuma in kikki ganga nawa ne ya rage a cikin aljihun, ashe ba zai yi ba. Sahi shine zai baka abu ko ba tunanin menene, sannan ba tunanin ka gode mishi, ba kallon idanka ya ga ka gode, akwai alaman girmamawa da godiya ko babu. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Amma yanzu zamani ya canja fawo. Yanzu misali kace zaka tura mutum kuɗi ta account ɗin shi, kuma kyauta zaka bashi, idan ka tura mishi ka ji shiru bai ce maka ufan baya, zaka yi? Dole ka kira shi, wani kaga alert kuwa? Me yasa? Saboda watakila kuɗin ya makale, kai kuma an cire maka. So wani lokaci hukunci yakan canja da canjawan zamani. Yanzu dan ka kira shi ka tambaye shi, ba wai kana bibiyan shi bane. A dama na kira ka ne in ji ko kuɗin bai zo ba, dan ni na duba na ga me kuɗin ba a damun da su ba, to kuma ban ji kai ka ce komai ba, kasu je su tunda masu bankin suka dan yi wannan almundahanan su ma su dan zazzare shi kenan sai su ƙyale ka. So wani lokaci in mutum ya yi wannan kar a masa hukunci, saboda zamanin ya canja, hukunci shi ma sai ya canja. Akwai hukunce-hukuncen da suke canjawa da canjawan zamani, akwai kuma hukunce-hukuncen da ba sa canjawa, sabitun har abada suna nan yadda suke. Kagar alwala, hukuncin alwala ba zai canja ba, yadda yake haka yake. Amma mu'amala tana canja da mu'amalan mutane, ko ba ka bane? Shi yasa yanzu kaga mu'amala mutane yanzu in ka sai keke napep ɗinka, in ka ba mai aiki, asali haramun ne ka ce mishi ya ka maka balance kaza, domin akwai garari a ciki. Zai iya fita ya gama yawo bai samu wannan kuɗin ba. Zai iya fita kuma yana fita ya samu wani ɗan siyasa yana sauri, ya ce kai zo ka ɗauke ni kai nuri kaza, saboda tsananin farin ciki an ce zai tsaya a takarar kaza, yana ta kawai ciro 100,000 ya bashi, ya ce ungo wannan tafi abinka, ko ba ka bane? To amma saboda zalunci da canjin da gurɓacewar lokaci, in ba kai masa hakan ba, to sai je kashe maka keken napep ɗin ko motar ko kaza, sannan kuma ba za a samu komai ba. So gara ka ce mishi to ka kawo kaza, ka kawo kaza, ran da ka cika, ran da ka biya kaza, to ta zama taka shi kenan. Wai yanzu ya zama in ba hakan ba, bayan da za ka yi. Asali gidan haya ba za ka biya ba sai ka shiga ka zauna shekara guda ɗin, in shekara ake biya, in wata ne sai ka yi watan. Shi sa amma yanzu matsalan sai mutum ya shiga, in mutum ya san haka ne a yanzu ɗan Najeriya sai ya shiga ya shekara ɗaya a nan, in shekarar ta cika ya fita abin shi ya gudu ya koma wani gidan ya ce a basha, saka zai gama rayuwar shi ba zai biya kuɗin hayan ba. Kafin ka shiga ce kawo kuɗin shekara 2. Yanzu ma bayan an karɓi kuɗin shekara ya ce to mun karɓi kuɗin shekara 2 ko shekara 5, amma da sharaɗin fa duk in ƙari ya zo za a ƙara maka, dan kar ka ce ma ka gama shi kenan wannan shekara 5 ɗin ka ci bulus ka riga ka biya. Sai a ce lauya rubuta, in wani abu ya canja to za mu iya ƙara mishi 50,000 akan kuɗin. Allah ya mana mai kyau. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi yana ana bayyana mana cewa ya sahibanci mutum mai karamci, mai kyauta, wanda yake baza dukiyar shi, kuma muhabbiban fi qaumihi, al'ummansa duk suna son sa. Husnul mujalasa, in ya zauna da kai ba ka so ka tashi ba, in ya makauce ka ba ka so ya tashi ba. Mu ko yanzu in za ka yi gida ma sai ka fara duba su waye makautan da za ka yi auren. Walizalika kulluhu kana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi manzilatil wazir. Shi yasa shi sayyidina Abubakar ya zama yana matsayin waziri ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda zai je suna tare. Zai ce zahabtu ana wa Abubakar wa Umar, jalastu ana wa Abubakar wa Umar, rakibtu ana wa Abubakar wa Umar. Duk rayuwar shi Abubakar wa Umar, Abubakar wa Umar, Abubakar wa Umar. Sannan yau wani ya zo banda su biyun nan ba wanda ya tsana a duniya irin su. Kai, wannan ya yi hasara. Fakana yastashiruhu fi umuri kulliha, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ne sai na Abubakar yaya kaza ya zami. Kaga waziri kenan ko?
Wazir a da ba ƙaramin mutum ba ne, ban san yanzu ba, amma da wazirin sarki ai ya fi sarkin ma iko wani lokaci. Yanzu saboda protocol sun yi yawa. Wa ƙala fi haƙƙihi, sai manzan Allah yake faɗa kan haƙƙin Sayyidina Abubakar: ma da autu ahadan ila Islami illa kana lahu kabwa gairar Abubakar. Ba wanda na kira shi a cikin musulunci face sai da ya dage, sai da ya zama cewa ya yi tirjiya, banda Sayyidina Abubakar. Wani sai ya yi tunani tukuna sannan ya zo ya amsa, amma sai da Abubakar ina kiran shi kawai amsa kawai shikenan. Amma wannan kaga banda mutanen me, banda mutanen gidansa, dan yan gidan shi gaba ɗaya kowanne kawai ana faɗa kawai shi dama akan hanya yake. So ina ganin mu sa aya a nan, za mu tashi nan gaba. Kanar da'awatu ilal islam sirran, za mu ce sai na kun san unwanin mu dama shine ad-da'watu sirran. To wannan shimfiɗa aka yi, so yanzu za mu zo mu yi magana mu yasa yayi da'awa sirran din. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Mu Allah ta'ala ya fi mana. A wannan darasi ne gaskiya mai mahimmanci gaya na sanin wato tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wa'annan sahabbai masu albarka. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu aiki da abin makaranta. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Malam kuma Allah ƙara mai lafiya, Allah ta'ala ya ƙara mai basira, Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya. Mamatan mu suka rasu Allah ya yafe musu, Allah sa sun huta. Kamar yadda aka faɗa jiya, ko wanda aka kashe shugaban Kadigis, muna fata Allah ta'ala ya gafarta mishi. Darakta ne operation, muna fata Allah ya yafe mishi. Na akwai magajin garin Sokoto, shi ma nan muka yi sallar Juma'a da shi, amma gashi Allah ya karɓi ransa. Muna fata Allah mai afuwa, Allah sa ya huta. Da sauran mutum Allah ta'ala ya gafarta musu. Kowa da bukatun alkhairi a wannan wuri Allah ka biya mana. Wannan makaranta ta mu Allah ƙara mata albarka. Allah ta'ala ya sa mu gane muhimmancin tsayuwa a cikin mai karatu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
A sa AIG a cikin addu'a.
Na'am.
Da aka bashi Police Academy, yana fuskantar challenge da yawa.
To Allah ba shi mafita. AIG Abdulrahman, Allah ta'ala ya taimaka masa, Allah ya agaza masa, Allah ya ba shi nasara, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma hafizna bi aynika allati la tanam wa hafizna bi ruknika alladhi la yuram. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma la ta'khudhna bima fa'alna wa la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.